Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, da ya nuna mana wannan ini na Juma'a, wanda ina ga kusan 25 ne ko da shida ma ga watan Zulqada, watan ɗaya daga cikin watanni na guda huɗu masu alfarma wanda Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin Alkur'ani. A cikin Suratul Tauba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum." Allah ce adadin watanni a wajen Allah maɗaukin sarki watanni ne guda 12. Allah maɗaukin sarki ya samar da waɗannan watanni tun ranar da ya halicci sammai da ƙasa. A cikinsu, in ji Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, akwai arba'atun hurum, akwai guda huɗu waɗanda yake masu alfarma. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Allah ce kar ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watannin, su hudun ko kuma duka 12, kamar yadda malamai suka ce. To wannan ya sanya huduba za ta tattauna insha Allah dangane da kwana 10 na Zulhijja, farkon kwanaki 10 na Zulhijja. Waɗannan kwanaki suna da tsananin muhimmanci ƙwarai da gaske ga rayuwar musulmi ta wajen ibada da roƙon gafara da neman warwarewar matsaloli da biyan buƙatu da kuma samun lada ta ban mamaki. Ladan da mutum zai iya samu a Ramadan zai iya samun ta a cikin farkon kwanaki 10 na farkon Zulhijja ɗin. Kwanaki ne masu tsananin muhimmanci ta yadda yake har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Wal fajri wa layalin ashir." Allah ya yi rantsuwa da alfajir, wa layalin ashir, ya yi rantsuwa da darare guda 10. Waɗannan darare guda 10, kamar yadda zance mafi rinjaye ya tabbatar na daga malamai da tafsiri, shine darare ne guda 10 na farkon watan Zulhijja, wanda nan kafin Juma'a mai zuwa za mu shiga cikin waɗannan darare insha Allah. Saboda haka ake son yawaita ayyuka na alkhairi da tuba daga zunubai da a cikin watannin gabaki ɗaya waɗannan masu alfarma ɗinnan da aka ambata, Zulqada, Zulhijja, Muharram da Rajab, su ne arba'atun hurum. Sannan bayan alfarman da waɗannan watanni suke da shi, a cikinsu kuma aka samu waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da su saboda tsananin muhimmancin da suke da shi ga musulmi. Waɗannan kwanaki sun haɗa ayyuka manya-manya wanda yake ba inda za ka same su, babu wani kwanaki da za ka same su a duniya sai a cikin irin waɗannan kwanakin. A misali, na farko dai kwanakin suna cikin watanni masu alfarma. Sannan na biyu, kwanakin a cikinsu ne ake yin ayyukan hajji. Sannan na uku, a cikin kwanakin akwai azumi. Sa'an nan na huɗu, a cikin kwanakin akwai salloli waɗanda dama an saba yin su a wasu lokutan, tun daga na farilla har na nafila. Idan ka duba, ba lokacin da za ka samu irin waɗannan ayyukan sun haɗu a wuri guda sai a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Shi ya sanya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya nuna muhimmancin da kwanakin suke da shi, ya ce: "Ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu fihinna ila Allah min hadhihi al-ayyam." Ya ce babu wasu kwanuka a duniya ga baki ɗaya a yanke wanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala fiye da waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka yi mamaki irin wannan matsayi da wannan falala da waɗannan kwanaki suke da shi. Sa'an nan suka duba wasu ayyuka waɗanda yake suke da lada, suke da matsayi, suke da muhimmanci. Sai sahabbai suka ce: "Walal jihadu fi sabilillah, ya manzan Allah, ko da jihadi ne akan hanyar Allah bai kai ladar ayyuka a cikin waɗannan kwanakin ba?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne kan hanyar Allah, sai dai mutumin da shi kansa ya fita zuwa jihadi, ya fita da iyalansa, ya fita da dukiyarsa gabaki ɗaya, bai dawo da komai ba." Wannan ke nuna ma cewa Ana son ayyuka kyawawa a kowane lokaci, musamman kuma a cikin waɗannan watanni masu alfarma, wato guda huɗu, musamman kuma a cikin waɗannan kwanuka guda 10 na farkon watan Zulhijja, wanda Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da su. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan bayani mai ƙarfi dangane da su. Har ta kai ga ina jin daga cikin malamai Ibn Taymiyyah ne da aka tambaye shi cewa tsakanin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan da kwanaki 10, darare 10 na farkon Zulhijja, wanne ne ya fi muhimmanci? Mun sani dai kwana 10 na ƙarshen Ramadan su ne kwanakin da ake samun Lailatul Qadar. Saboda haka nan za ka ga cewa kowa ya ɗaura ɗamara, masu itikafi suna yi, sadaka, ciyarwa, wane da sauransu, karatun Alkur'ani, istighfari da sauransu. Kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa Allah ya taimake shi ya samu ya dace da Lailatul Qadar. Ibn Taymiyyah ya ce idan an kwatanta in yini ne, yini za a kwatanta, to yini na kwanaki 10 na farkon Zulhijja sun fi yini na kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan muhimmanci. Amma idan darare za a duba, darare 10 na ƙarshen Ramadan sun fi darare 10 na farkon Zulhijja. Kaga har aka samu cewa ana kwatanta muhimmancin waɗannan kwanaki da ranaku 10 na ƙarshen Ramadan, kasan cewa ba ranaku ba ne na wasa. Shi ya sanya ake son duk wani aiki da zaka iya na alkhairi, tun daga karatun Alkur'ani, sadaka, tuba, kyautata ma iyaye, kyautata ma wa abin nan maƙwabta, musulmai ga baki ɗaya, ma abin nan mabukata da sauransu. Duk abin da mutum zai iya yi na kyautatawa da kuma neman lada, ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya yi su, saboda muhimmancin kwanakin yana da yawa. Kuma saboda za ka ga cewa ma ba a ma kulawa, har su zo su wuce ma ba a ma kula ba. Kwanakin da ake ƙoƙarin ko kuma ake kwatanta su da Ramadan, ya kake zaton muhimmancin su? Saboda haka nan a yi masu ɗamara, tun da Allah maɗaukin sarki ya sa an samu tambihi tun kafin su shigo. Kafin Juma'a ta gaba sun riga sun shigo waɗannan kwanakin. Kwanaki ne na aikin hajji, kwanaki ne na abin nan wannan yawmul hajjil akbar, ranan yanka, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce tana daga cikin manya-manyan kwanaki na duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tana daga cikin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wannan bayani. To irin waɗannan duka waɗannan kwanakin ba za ka same su ba sai cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Ƙari akan haka nan, Arafa ba za ka same ta a kowane lokaci ba sai cikin waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Shi yasa suke da muhimmanci mai yawa, a yi ƙoƙari a ga cewa wanda ke da hali ya halasta ma ya azumi tun daga farkon har zuwa 9 ga watan Zulhijja. Wallahu ta'ala alam. Allah madaukin sarki ya samu dace, Allah ya yi mana dukkan abin da ke damun mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya kyautata al'amuran mu. Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah madaukin sarki kuma ya mana gafara, ya sanya mu ga baki ɗaya masu rabon shiga aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.